وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع عبد الرحمن بن أيمن مولى عروة يسأل ابن عمر رضي الله عنه، وأبو الزبير يسمع، قال: كيف ترى في رجل طلق امرأته حائضا؟ قال: طلق عبد الله بن عمر امرأته وهي حائض على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فسأل عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إن عبد الله بن عمر طلق امرأته وهي حائض. قال عبد الله: فردها علي ولم يرها شيئا، وقال: إذا طهرت فليطلق أو ليمسك. قال ابن عمر: وقرأ النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن في قبل عدتهن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanwa Imam Abu Dauda, Allah ya ji kansu, da wanda suka ma hidima manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masu tara hadisi manzan Allah na sunan da kuma sahihai, ba taɓa samun al'ummomin da suka wuce wanda suka yi hidiman addininsu kamar al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai rayuwa baki ɗaya na ta'alluki akan zamantakewa na aure. Ficincinun da ake samu a yanzu mafi yawa asalinsa wajen kullace aure ne. Mafi yawa za a gan zina ta haɓaka ba kama da ba. To hanyoyin zina suna da yawa wanda da babu su, kuma sake-sake wanda ake yi yanzu ya bambanta da na da. Magabata suka tarbiyyanta da 'ya'yansu a bisa ilimi mai albarka, ilimin rayuwa. To amma yanzu yankinmu da muka sani, in namiji ya riga balaga, bai taba zama da ubansa ba, uban ya gaya masa ga yadda hakkin aure yake. Kuma dai dan kasuwa ne ko mai koyon sana'a ne, ba talibin ilimi ba, ba wanda ya taba zama da shi ya ce in ka aure ga hanyar da zaka biyo, babu. Da ka ya balaga shi ya aure, to irin tunaninsa da tabi'ansa da shi zai tafi da harkan gidan inda ya gani dama, don ba taba ce ya bari ko ya daina ba. Shi babansa ba zai gaya masa wannan zancen ba, shi kuma ba wanda ya koya masa tun da bai doki littafi ya je wajen malami ba. To ji ire-iren waɗannan sun sabbaba yanzu saki ya zama ruwan dare. Na biyu, hukumce-hukumce wanda yake cikin haƙƙin saki, domin Allah yana ƙaunar shugaban talikai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi sa duk doka na zamantakewa manzo Allah ya bayyana shi, ya bambanta yin auren al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musulmi da sauran maguzawa. Ba maguje yana aure, arne yana aure, duk sabagen aure, yan boko Amerika, kafiran Amerika da sauran al'umma wanda ba su yarda da addini ba suna aure. To amma aka bambanta namu auren, aka mai da shi ta'abudiyya, yin auren akwai samun lada a ciki namu.
Yin aure ya bambanta. Duk wanda ya aure, farko dai ya bi sunan manzan Allah da kyakkyawa ne, yana da lada. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaita da mu yin aure domin zai alfahari da abin da muka haifa ranar tashin kiyama, don al'ummansa ya fi kowane irin al'umma ranar tashin kiyama. Wannan guda biyu su ne aka kwadaita da mu a suna. Na uku shine wanda kowa ya musharaka da shi da arne da sauransu, shine ɗauki kewan sha'awa akan kai namiji ka biya bukatanka akan mace. To wannan guda uku shine sababin yin aure. Mu guda uku muke da shi, arna guda ɗaya ne. To don haka shara bai bari ƙofa a buɗe ba, shi haddada ya iyaka tun da ya mara auren ibada ne. Shi manzo Allah ya kwadaita ne mu cewa yayin da mutum yake kusa da matansa ta aure, to in ya biya bukatarsa ina da lada. Domin duka ana kwadaita da kane don yin aure. Yayin mutum ya je fasikanci a waje ina da laifi. To wanda ya kusa da matansa, shi sa sahabai suka mamaki, ya Rasulallah, ya za yi mutum zai biya sha'awansa kuma yana da lada? Shi manzo Allah ya ce da kun ga da ya je biya bukatansa a wajen mace banza, da ba za a rubuta masa laifi ba. Duk wannan hanyoyi ne wanda ake kwadatar mu da yin aure domin mu samu lada da yarda Allah ranar tashin kiyama. Don haka Allah dai na abin cewa wajen aure. Yayin da muka ɗauki aure shahawa ce, to shi mu bar hanyar tafarkin wanda Allah ya samu da manzansa. Zancen saki shara bai bar mu haka ba. Shi sa suratu talaq Allah ya sauko da suratu nisa baki ɗaya kuma ya sauƙi talaq, domin shi zai bambanta yayin mutum ya bari matansa kafin ta je ta aure sabon aure akwai dokoki. To wannan dokokin shi muke ciki yanzu. Shin yayin da Allah ya sa doka cewa kar a yi haka a yi kaza, in ka yi shi a wajen zamantakewa, shin wannan dokan da ka yi za a hukunta maka shi ko ba za a yi ba? A kansa zan tashi yau. Addininmu ya hana saki mace sakin bida'a. Shugaban talikai hana mu. Karka saki mace tana cikin gina al'ada. Karka saki mace tana cikin sarki ka sadde ta. Karka saki mace lafzi ɗaya ko shaki uku. Ya hana. To shin wannan abun ya faru kai bid'an, shin za hukunta shi? To ligiman da ake ciki kenan. Wasu malamai sun ce tun da abun bashi da asali bid'a ne ba zai yi ba. Wasu sun ce a'a bid'a ne amma a maka uku ba a kai. To a kansa za mu yi karatu yanzu. Mu yi maku bayani a can sacin da ya wuce cewa kalmatu kuro fara idda, mutum ya sake iyalinsa, shin za a fara ƙirga ginin al'ada ne ko sarki ne? Shi muka kawo magana malamai mun firin gaya da cewa a ƙirga ginin al'ada shi ya fi ba da lokaci fiye da a takura lokaci. Don sha'anin aure an fi so a ba da lokaci domin dan adam ika yi nadama da wuri. Don saki ba a bukatansa a shara musulunci. Don mace abun tausayi ne. Ku zauna ku haifi kamar bakwai, takwas, fara ɗaya awa ɗaya miti ɗaya ka sake ta, ta rasa kawai na za ta tafi, kuma ga 'ya'ya, kai kuma ka riga ka shaku da ita. Mafi yawa bala'in da ake sa na ƙwaya da rashin tarbiyya, shi ka ga mafi yawa 'ya'yan iyayensu, iya uwayensu mata ba sa gida. Mafi yawa bala'in shan ƙwaya da abin da ake yi ba daidai ba, 'ya'yan da uwansu ba sa gida. To da haka saki ina da haɗari. To amma mu yanzu sai muka mai da shi asuwaki. Mutum ya fito waje zai zo ya tada iyalinsa ɗan kaɗan abu bai kai kawo ba, na sake ki saki uku. An shekara 30 ana zaune. Ta ina za ta tafi? Ta tafi nan. Shi saka ga wani sun haukace, wani sun hawan gina ya same su dai gasu dai. Shi sa shari'ar na musulunci ya tsara mana yin za a yi saki. To satin da ya wuce mun ce idda kalmatu kuro da Allah ya yi magana shine kirgan ginin al'ada.
Kuma ya ce a sake ta tana cikin tsarki. To tsarkin nan don ta kimsu ta shiri don ta fara iddan da za a fara kirgawa. Shi sa mun ce ka sake ta tana cikin sarki, to in ta yi gini ɗaya sha ƙirga, in ta yi sarki ta yi gini biyu sha ƙirga, in ta yi sarki kagan sarki uku ya rigar jini uku, to an baka dama kenan. Shi sa Allah ce la Allah yau disu ba da zalika amra. Domin shi sa Allah ce kuma kar ku fito da su a gida, domin kuna da 'ya'ya. Don auren farko akwai soyayya, soyayyanka kau she abin da zai saura kai da iyalinka shine to sai da rahama. Farkon soyayya irin naku a fesa turare akan wasika, duk wannan ba zai wuce ranar farkon bikin ba. A fesa turare, a yi maganganu, a yi menene, a yi tsalle, a ce menene, wannan duk ba su wata ɗaya. Shi ta fara ciki, a ce a rubuta takarda asibiti ana neman kaza, shi an fara daura fuska, duk soyayya an manta. A zo kana kwance a gida baka da abun yi, ka balaga kawai aure kake so, kai baka da tunanin ka balaga da me za a ci, ina za a kwana, ba ruwanka, kawai ka balaga kana jin sha'awa a baka aure. An baka farkon bikin zaka ji daɗi, a tallafa al'umma su tallafa, a yi maka shinkafa da kaza a ci. To akwai abin da yake gaba shine ranar da ciki ya kumbura kuma ta fara tofi, she hankali tashi. A ji asibitin Murtala ko asibitin a ce tana da ciki za a yi scanner, ya ce ina nike da wannan kuɗin. To kaga soyayya kau she legima. To abin da yake riƙe auren shine ta haifa maka 'ya'ya, an shaku soye, shi ka gan rahama da jin tausayi. Ko ta mutu ko ka mutu ko 'ya'yan ku mutu, shi ga awaye ina zuba. To wannan rahaman shi ke riƙe auren. To sau da haka malamai ba sa son irin rabuwa da aure kan sai akan sai haka, al'umma ba sa son wannan. Sai manzo Allah yakan faɗa akan waɗannan abubuwan. Shi sa ina daga cikin abin da muka faɗa na yake cewa don mu shiga cikin wannan magana za mu koro maka abubuwan da yake akwai. Yake cewa ya ce hadisin ina da sauran sai mu take tashi domin muna son mu kawo mahal shahid ne. Ya ce tallaka Abdullahi Ibn Umar imra'atahu. Abdullahi Ibn Umar ya saki iyalinsa ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ka fahimci cewa sakin ba lokacin ba manzon Allah ba, manzon Allah yana na dare sallallahu alaihi wasallam. Fasala Umar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ne Umar zai tambaye shi ne Umar Allah ya bashi wannan. Duk abin da yake gan akwai duhu shi ya tambaya. Shi yana gan ko da ba hukunci a kai zai je i tambaye ji. Shi ya tambayi manzon Allah, fakara inna Abdullaha ɗana Abdullahi tallaka imra'atahu wa hiya ha'id, alhal tana cikin ginin al'ada. Kala shi manzon Allah ya ce, kala Abdullahi, shi Abdullahi yake hikaito mana, faraddaha alayya. Shi aka ce da Umar zo imar matata, walam yaraha shay'an, ba gan wani hukunci a kaina ba, tanka ba komai abin da aka yi, amma matana ba gan saki ba, ba gan komai ba, amma da ni kamar da ba yi sakin ba. Ku gyala nan wurin. Faraddaha alayya walam yara shay'an. Ku gyala ya zama zo hukunci akan wannan. Amma matata ba gan wani hukuncin da ya biyo baya ba, ba ce da ni saki ba, ba ce da ni ba saki, ba gan komai ba, kamar tanka dama an mun na yi kure, na saki ta ba daidai ba, an mun na yi kure, walam yara shi ba gan komai ba. Ku gyala a nan wurin. Faraddaha alayya, kalma faraddaha alayya fa'il ya koma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karara, don ba mabuni limajhul a nan. Faraddaha alayya wa lam yara shay'an, manzo Allah ya ce Abdullah ya ce shi na Umar amma masa matansa, faraddaha alayya, amma matana, bai ce faruddaha ba, faraddaha fa'il shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sha saraha mangana fito, bai ce faruddaha da amma zai iya wa babansa ne ko kuwa gida aka taru aka mar masa.
Walam yaraha shay'an, banzala bai gan komai a hukunci yake tare da ni ba. Kage marfu ake na manganan ka tsaye manzo Allah ya ce a mayar masa, kuma manzo Allah bai yi ta'aliki da wani hukunci matanka matana ne asali amar mu, tunda na gina abu akan kure. Kuna gane karatun? Ku gyala ya zamzo. Shece wa kal iza tahurat, to ka gaya masa kuma in dai matan ta yi sarki, falyutalliq aw liyumsik, ina da dama ya sake ta, ina da dama irki, amma wannan sakin da aka yi a cikin gidan al'ada babu shi a cikin addini. Kala Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar shi ya ce manzo Allah ya karanta Qur'ani akan abin da na yi. Shi ya ce kara annabiyu sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuha kai annabi mai girma, idza tallaqtumun nisa, yayin da kuka tashi yin saki, saboda idza ya shiga madi ina mai da shi mudari'i, fatalquhunna, ku sake su fi qubul iddatihinna, kafin su soma idda, shina sake su a cikin tsarki don su fara idda a nan shine ginin al'ada. Na fata kun gane wannan. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi, Ibn Jarud ya ruwaito shi, Hafiz ya inganta shi. To ku riƙe wannan. To she ilal kenan Abu Dawud zai kawo maku ilimi na mustalah hadis. Bambanci mu da yan bid'a shine a tace abubuwan da suka zo wajen manzon Allah a gina hukunci a kai. Shi dan bid'a kuma kwashe-kwashe yake yi, zai kwashe mafarki ya ce dalili ne, ya kwaso sira wanda ba tabbata ya ce dalili ne, an ce ka zai zama dalili ne, ya faɗa abubuwa ka ga mutum ya zo ya yanka kansa nan jini na zuba, wai ina da lada tun da an kashe Hussein lokaci ke bakin ciki, ina da lada, wai ba da lada oho. To bambancin ahli sunna masu fahimta addini shine a tace a ƙure don ba mahaluki a ban kasan da zai ce a yi a barin ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk daga sahabai zuwa malamai bincike fahimta mai manzan Allah ya ce ne shine ilimin. Duk yadda martaban sahabai suka kai, duk yadda martaban malamai suka kai, in sun kauce abin da manzan Allah ya kawo sakamako shine wuta. Wannan shine jini. To kaga Abu Dawud da ya ruwaito wannan magana zai tace abin zuwa wajen manzan Allah. She ce kala Abu Dawud warawa hadal hadis, ya ce an ruwaito wannan hadis an Ibn Umar, an ruwaito waje Ibn Umar mutane da yawa. Farko menene? Yunus ibn Jubair. Yunus ibn Jubair ya ruwaito wannan hadisin a wajen Abdullahi Ibn Umar. Na fata kun gane karatu, na fata an gane. Ya ce Yunus ibn Jubair ya ruwaito wannan hadisi a wajen Ibn Umar, wa Anas ibn Sirin ya ruwaito wajen Abdullahi Ibn Umar, wa Sa'id ibn Jubair, mutum uku kenan ku ta kirgawa, shi mai ruwaito wajen Abdullahi Ibn Umar, wa Zaid ibn Aslam shi mai ruwaito wajen Abdullahi Ibn Umar, wa Abu Zubair, Abu Zubair mai ruwaito, mutum biyar kenan, wa Mansur shi ma an Abi Wa'il shi mai ruwaito. Ma'anaha kulluhum duka anna nabi sallallahu alaihi wasallam amarahu an yuraji'iha, dukan su ce manzo Allah ce amma ma matan. Dan hakan ka saki matanka cikin gidan alada, kafin mu ci sakin yayi ko bai yi ba, dole ka amar ma matanka. Kafin a ce komai amar ma matan, amar ma matan. Ba kai ne sarkin zuciya ba, amar ma matan. Allah ragama ka yadda ko ka yadda wani abu ne, auren sunna ne, amma ka yi bid'a za a gya kunnenka. Asalin aure ba ce dole ba, amma kakan yi abu asalinsa ba wajibi ba, shi ya zama ma wajibi. Ba kance ba wanda shi ka yi ba kance. Amma yayin da ka ce ya wajaba gobe zan azumi, to ya fito daga cikin sunna ya koma menene? Wajibi. Auren sunna ba wajibi a ciki, amma yayin da ka yi abu a cikin auren ya saba addini, shi ya bar can wajibin, ya bar cikin sunna ya koma menene? Wajibi. Dole ne duk manyan malaman da suka rubuta a jisin umarni manzo Allah, duk wanda ya saki matansa kafin a zo a ce sakin yayi ko bai yi ba, a marma matanka ka riƙe, ka yadda baka yadda ba a marma, in ka ki a hukunta ka. Wannan shi na ji ne.
Akwai haƙƙin dan adam da ya kai musulunci? Ku yi lissafi sakin da ake yi Birtaniya da Amerika da France da a zo nan ya bambanta. Saki ake na hauka. To mu duka shari'a na indibat ne don ku zaman lafiya. Akwai neman haƙƙi, haƙƙin mace kamar wannan? Ka sake ta tana cikin gina alade, na za ta tafi? Dole wajibi na a dawo da kafin a ce sakin yayi ko bai yi ba. Duk malamai sun ittifaq cewa amma ma matan a ta maza ba mu na gida wanda suke gan sakin bai yi ba a cikin ginin sakin yayi, sun ma sun ce amma ma kayanka. Ashe yanzu duk wanda ya kure ya saki matansa cikin ginin al'ada, amma ma kayanka, ka yadda ko ka yadda, ka yi mangana da ta ko ka yi mangana ta, ka riƙe ta, dole wajibi ne ko ka bar garin. An gane wannan? To wannan shine hukuncin farko don ku sani. Wannan ba wani zancen malamai sun yi saɓani shin ya saki ko ba saki ba, ba mu je wannan wurin ba. A'a, abin da kai ya saba Qur'ani, ya saba sunan manzo Allah, ya saba fahimta magabata, dawo da ita shi abin da ake buƙata. In ka dawo da ita akwai ƙofa a buɗe, riƙe ta har ta gama wani ginin al'ada. Matanka ne, kar ka riƙe ta mugunta, sharri, ka sa fuska baka mangananta, baka ce da ta. Wannan kuma wani hukuncin da Allah zai tambaye ka ne. Ka riƙe ta da zuciya ɗaya, riƙe ta. Sai manzo Allah ya ce ka riƙe ta, ta yi sarki. In ta yi sarki ba za ka ce to an gama can da aka hannu yanzu an sake ki. Manzo Allah ce la, sake bari ta yi gini. Bayan ta yi sarkin, to wannan fatiran zai doki wata ko wata biyu, shi ta yi sarki ta sake girin gina alada, matanka ne. To lalla zaka yi nadama. Abinda shari'a ki kawo kenan. Shi ta sake yin sarki don kana so ka sake ta. Shari'a ne gyawa na don ka daina wauta a cikin maganganunka. Na fatan gane. Ya ce amarau an yuraji'aha hatta tathir summa in sha tallaka wa in sha amsaka. Na fatan gane. To wannan shine ka'ida na musulunci. Na fatan gane. To Abu Dawud ya koro da na magana ce duk malamai duka sun ittifaki ci amar ma matan. Wannan shine fahimta duk babin da muka yi. An ittifaki cewa ka saki matanka kafin a zo a ce ta suku bata suku ba, menene saki ɗaya ne, saki biyu ne, saki 30 ne, saki menene ne, ka saba ma'ala. Tun da Abdullahi Ibn Umar yayin da aka zo aka ce ya saki matansa tana cikin ginin alada, manzala bai tambaye shi na Umar ba, shin saki nawa ne, saki farko ne, saki biyu ne, saki uku ne? A'a, murhafal yuraji'aha, imar da ita. To saura haka yan wa mu daina kurin banzan, in ka yi doka zai biyo kanka. Na fatan gane. To Imamu Abu Dauda ya tattara mana fahimta duk wannan hadisan da suka zo babi, ya tattara ya gaya maka kenan. Shi ya sake koma wani mangaran da zai fito maka fahimtarsa da iliminsa. Kala Abu Dawud wa kazalika, kwatankwacin abin da na gaya maka nan cewa ga malamai abin da suka faɗa. Rawahu Ahmad, Ahmad ibn Abdurrahman shi mai ruwaito shi, an Salim an Ibn Umar. Ina fata an gane, duka sun ruwaito shi cewa a mayar da matan. Sauraka ba wani kwankwan da zaka zo ka zazzare do ni na riga na saka, malamai sun ce sakin yayi, waye me yasa ne za ce dawo da ita, ni ba na saman ganta. Ya ce amma ruwaya ta Zuhri an Salim wa Nafi an Ibn Umar anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amaraha an yuraji'aha hatta tathur thumma tahid thumma tathur thumma in sha tallaka aw amsaka. Duk wannan ƙari ne, wancan ya ce kawai in ta gama ginin aladan ta yi sarki, amma da ina sai sake ta ko irke ta. Amma nan ruwayan Salim wanda ya zo wajen Zuhuri, Nafi'u yake cewa ma a'a, riƙe ta hatta su ata tathur, ta yi sarki, ka riƙe matanka ne, ba riƙe na mugunta. Sun matahid, ta sake yin gina alada, sun matatahir, ta yi sarki, ka gan ta yi jini biyu, ta yi sarki biyu a gunka, an samu wata nawa kenan? Wata biyu kenan a gidanka. Ka ce da ita, ka yi zance da ita, dole ka yadda ko baka yadda ba, dole haka za ka yi. In ka ki, ka saba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na fatan gane. To an gama wannan kenan. Kal Abu Daud waruya an Ata Al-Khurasani an Hasan Ibn Umar nahawi kwatankwacin ruwayan Salim. Kusa nahawi kwatankwacin ruwayan Salim. Na fata ku kawo misalin ruwayan Salim don ku gane karatun, saboda akwai tangarda a nan in ba ku gane. Nahawi ruwayatun shi ke ce nahawi ruwayatun Nafi wa Zuhri wal ahadisu kullaha duk. To wani hukunci zai zo, kun gane wannan? Ana nufi dukkansu sun ce a mayar da matan. Ba kaidin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shin Abdullahi Ibn Umar suke ta saki ɗaya ne, saki biyu ne, saki uku ne, ce murha fal yuraji'aha. Na fata kun gane. To she ce wal ahadis, ya ce hadisan da aka koro dan tattara su suka hadisi 10 kullaha an la khilaf ma kala Abu Zubair. Dukkansu sun saɓani abin da Abu Zubair ya fada. Mai Abu Zubair ya fada ya ce falam yara ha shay'an, bai faradda ha falam yara shay'an. Ya ce duk malamin sun fada, amma ban da ruwaya Abu Zubair. Abu Zubair ya ce falam yara shay'an, wannan ya ce duka fika sun waito ban da wannan. To a nan ne mahal ligime yake. Ga ruwayan Abu Zubair wanda yake nuna cewa manzo Allah ya mayar da ita bai gan komai ba ce komai ba. To Abu Dauda yana ishara kenan cewa kaman Abu Zubair ya shazi, ya tafarrudi, ya zama shi kadai ya ware sauran malamai ba su fara ba. To a nan ma'araka zai zo. Shin ya kaɗe ta ne? Shin kuma dai mutum sikka ne an hadu mutum tara sun ce ga yadda aka ce, wani kuma ya doki wani mangana daban wanda mutar bam ji ba, amma hanyar daban ne, an yarda da ni, sha ce ni makaryaci ne? Ba zai yi ba. To sun ce to shi kenan Abu Zubairu dai in ya ruwaito hadisi, abin da za a ba fa hadisin hanya biyu ne. To amma nan babu irinsa. Farko dai in ya ruwaito wajen Jabir, in ya ruwaito hadisi wajen Jabir, ya yi ruwaito Jabir kuma ya mu ana ya ce an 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 bai ci hadasa na ba, to shi ki ake ta'ana hadisinsa. An ce nan ba wajen Jabir ya ruwaito ba, ba dalili a soke wannan hadisin. Na biyu kuma ya ruwaito wajen Abdullahi Ibn Umar a kan tare da fi nafsa she mu da suke ce alin su zama haka kuna ginin adali da shi ma ginin al'ada, amma shi ya mun fa ce sani duk ina cewa ba ta kayan ce ka ce addini da mutane wanda sun fi ƙarfi ka ce dole in yarda wannan shine addini, ba zai yi ba. Bismillah. Suka ce Ce me sa me Manzan ga ce manzan la amma ke menene saki ɗaya.
الله فواحد صحيح. عمر يصل.
Su ai suka rawaito wannan?
أخرجه الطيالسي.
Imam Tayalisi ya kaga a nan ne ligima yake. Ka kuma fatajar ya Musna ibn Abdullah al-Madis to shi to
ابن حدثني ابن أبي سمعت عن أبيه.
Salimu dan Abdullahi Ibn Umar, dan gida Abdullahi Ibn Umar, shi ya fike kuma yarda. Wace yana jini ne wani? Ka wahade kanka, ka wahade mutane, ka yage kanka, jini na zuba, ka ci ajini ne kuma yarda, ka zagi mutanen da suka wuce, ka ci ajini ne. Ya za ka mayar da ajini wanda suka wuce?
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.